Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
Ina matuƙar son na ga idan za ku fita. Ka yi fes da kai kafin abban ka kyau.
Na gode, amma ni ma ina so Daddy na ya
Yawwa Khalil, rabu da ita. Ai na gane wayan ba ta so a kawo mata abokiyar zama ne.
Ai ka sani, ka san kuma kowacce da halinta za ta zauna.
Duk da dai haka, amma kina ringa magana kina in za ki tafi kai tsaye ki tafi. An kammala?
An gama.
Ina hular tasa?
Zai sa hula ne yau?
To mu je haka. Alaikum salam.
Ah, Jidda.
Na'am, sannan ku.
Yawwa, ina gajiya. Ya gida?
Ina zuwa, bar na raka shi.
Rayuwar aure cike take da farin ciki, musamman ma idan kuna son junanku. A cikin tafiyar rayuwa muna haɗuwa da mutane daban-daban, wasu sukan zama 'yan uwa, wasu kuma sukan zama abokan gaba. Duk da cewa haƙuri shine tushen komai.
Yawwa, ki ƙoƙari ki haɗa kayan nan saboda za su zo su karɓi saƙon anjima kar na zo kuma ba samu.
Ok, za a haɗa.
Yawwa.
Amma ka ga in ka kai shi wajen masu aski nan fa, ka gaya mai su mai low cut.
Eh. Ba matsala, wannan za a lura.
Abota tana ginuwa cikin amana da tausayi, amma duk wata alaƙa tana da gwajinta. Wani lokaci gwajin na zuwa ne cikin siffar arziki, wani lokacin matsayin jarrabawa, kuma wani lokaci yana zuwa cikin siffar soyayya. Akwai ƙawaye biyu, tun suna yara suke tare.
Jidda, ya. Kin zo kin same ni idan yana shirin fita. To ya gida? Lafiya lau.
Gaskiya ba kuna more rayuwa. Allah ya ba mu irin wannan rayuwar ta ku.
Amin Jidda. Da alamun akwai damuwa a tare da ki. Me yake faruwa, Jidda?
Kamar yadda na sha faɗa, ina tare da matsaloli masu yawa. Har yanzu ba su sake gani ba, babu alamun sauƙi in yarinya.
Gaskiya ne Jidda, na san halin da kike ciki. Kuma ina tausaya wa duk macen da ta tsinci kanta a cikin irin wannan halin rayuwa. Sai dai duk da haka, ina mai ƙara shawartar ki da ki dage da addu'a, ki zama kuma mai adana sirrinki da kuma sirrin da ya shafi zaman aurenku.
Haka ne, kuma ina godiya da irin shawarwarin ki da kika bani. Akwai wani gagarumin abin da ke damun rayuwata.
Kuma menene Jidda, kamar yadda na gaya miki, haƙuri da addu'a suna iya maganin komai. Amma ki faɗa min abin da yake damun ki in ji. In ya so sai in taya ki da addu'a.
Bari in je, in na dawo Allah zan gamsu.
Ƙawaye biyu sun taso tare cikin fara'a da murna. Kowacce tana ƙoƙarin ta farantawa 'yar uwanta rai, tana so ta nuna mata cewa tana ƙaunarta sosai da sosai. Ɗaya ta yi aure, ta samu miji, ta samu kwanciyar hankali.
Na'am. Ba su da mutum.
Lafiya ƙalau, ya kuke?
Allah ya kwana.
Wallahi lafiya lau.
Fati, na shiga uku. Wai me Abdul yake son ya zama ne a rayuwa? Yau mu kenan tashin hankali na yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Kuma na yi na yi ya sake ni yaƙi. Kuma ni na gaji. Dole ya sake ni ko yaƙi ko ya so.
Subhanallahi. Haba Jidda, kina musulma mai imani amma kike furta irin waɗannan kalaman na jahilci? Baki san haramun ba ne mace ta dinga neman mijinta ya sake ta ba tare da wani dalili ba? To wai ma me yayi zafi haka?
Kin ga bala'in Abdul ya ishe ni.
Ina haƙuri kullum, ina ta haƙuri da shi, ni na gaji. Ina haƙuri kuma kuna ta bani haƙuri, na yi haƙuri da shi amma ina.
Amma gaskiya Jidda kin bani mamaki. Kuma a yanzu har ga Allah kin bani haushi. Kina nufin ki ce akan kishiya kika kiɗi ne kike faɗan maganganu irin waɗannan?
Na baki mamaki Fatima, ko dai kin bani mamaki? Kuma kina raina min waye, ya za in zo miki da maganar da ta shafi rayuwata kice wai ina baki mamaki?
San ba haka ba ne Jidda. Ina ganin duk macen da ta amsa sunanta mace, to wajibi ne a ce tana da kishi. Amma kuma ai duk macen ƙwarai ya zama wajibi ta tursasa zuciyarta akan san abin da mijinta yake so, ko da kuwa a ce kishiya ce.
Na fuskanci inda kika sa magana, duk na gaya miki sirri na shi ne za ki gaya haka saboda ba ke za a wa kishiyar ba ko?
Ko kaɗan kar ki zarge ni da san kai. Ai kishiya ke ce baki sani ba. To ni kan na san na zauna da kishiya tun kafin wannan lokaci. Kuma ko kaɗan ban taɓa ƙinta ba. Hasali ma Khalil da kike ganin shi a matsayin ɗana, to wallahi ba ɗana ba ne, ɗan kishiyata ne.
Kina nufin kin taɓa zama da kishiya? Khalil da nake kallon ɗanki ne, ashe ba ɗanki ba ne?
Ƙwarai kuwa, Khalil ba ɗana ba ne ba, ɗan kishiyata ne.
Kamar yaya, me kike nufi?
Ƙwarai kuwa, domin a shekarun baya da suka wuce.
Hajiya Rabi, hakan kike yi domin in ba hakan ba babu wata mafita. A gode ƙwarai da gaske.
Ai harkar ta yanzu ce ta zama abin da. Kaga mutane fa tura ta kai bango, sun matse su sun je bango. Talaka ba su da yadda za su yi. Mutum ba zai ci abinci sau uku a yini ba. Kaga ai dole tunda Allah ya sare maka, ka kuma ba mu damar duk abin da ya kama ai dole mu taimaka musu. Babu abin da za mu ce sai Ubangiji Allah ya maka sakayya da mafificin alkhairi. Allah ya ji kan mahaifa. Allah ya ƙara buɗi ko ta ina, sama da ƙasa, gefe da ko ta ina Allah ya buɗe.
Hajiya Rabi, irin wa'annan addu'o'in da kike su ne suke ƙara min ƙwarin gwiwa. Ina farin ciki idan kika yi min addu'a. Kunna wata ke ki min addu'a. Fatima ta min addu'a. Ta sama kenan ta ƙasa. To Allah ya saka da alheri. Fatima, ko ba ki min addu'a?
Abba, ina maka addu'a kuma ina yi wa mama addu'a, sannan ina yi wa kaina. Yi muku addu'a ai ibada ne a gare ni.
Gaskiya ne. Ke ji yar Islamiyya. Tana son ta faɗi hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk wanda in manta yi wa iyayensa addu'a to ya mance tafarkin aljanna. Ko? Kowa ga wani.
Gaskiya ne.
Masha Allah.
Allah ya saka maka da Allah ya ƙara
Allah ya saka da alheri gaba arziki. Ya maka albarka. Fatima, Allah Ubangiji ya yanke addu'a. Allah ya kare ki sharrin mutum kuma ya kare ki sharrin aljanna.
Amin, na gode Abba. Bari na je kicin.
To shikenan. Je ki dafa mana abinci, amma dan Allah dan Annabi ina roƙon ki yau kar ki tsora kuskus ɗin nan. Kun da wani abu kullum safara da dare kuskus.
Ai tuwon da ne.
Tuwon dawa
An gama.
Ko ba ki
Kuma sai an jefa kanwa a ciki an tuƙa shi yana kamar cin gaba ɗas ɗas.
Ko zai ki shiga kicin ɗin da kai.
Na shiga ai dole. Ina ɗan yau zai iya wannan tuwon.
Wannan yarinya nisa samu.
Saratu, ya kamata mu tashi mu je mu yi sallah. Kin ji an kirawo sallah.
Ni fa gida su Jamila zan je daga nan. Kin san saurayinta ya kawo mata sabuwar waya. To ina son in je kawai in ga kowace iri ce.
To amma dai ai kya fara bari ki fara sauke farali. Kin ga lokaci ya ja. Gashi an kafin ki je ma kai zan ce lokaci ya ja ko? Ya kamata ki fara saukewa kafin ki je ganin kwakwaf ɗin.
To, ni fa ba ganin kwakwaf ne zai kai ni ba fa. Kawai ina son in ɗan je ne saboda in rage yammaci. Kana zuwa gida sai ka ga lokaci ya ɗan ja. Amma in ba haka ba, ni kawai abin da zai kai ni kenan.
To Saratu, banda abinki ana gajiya da zaman gida ne?
Fatima, ai zaman gida sai ke. Ni yaushe zan iya zaman cikin gida sai ka ce wata mata aure. Zaman gida ke ya kama ni ba ne ba kam.
Kin ga, ni fa kin hana ni tashi na je ne alula ne sallah. Ke baki tashi mun yi ba, kuma ni baki bani na tashi na je na yi ba. Don haka ki ƙyale ni na tashi na je na ibada.
Ba matsala, ni bari in je can, idan na je can gidan su Jamila ɗin, idan na samu dama sai in yi sallah a can.
Lamarin Allah, ƙawaye biyu, ɗaya mai kirki, ɗaya mara kirki. Ga su dai sun shaƙu, suna son junansu. Me yake shirin faruwa a tare da su?
Saratu, idan kin je gida ki gaishe da su mama.
Insha Allah za su ji.
Au, na manta ban gaya miki ba. Gobe fa ki fito da wuri, kin san muna da hadda a Islamiyya, ya kamata a ce mun je da wuri.
Ke ni fa wallahi tallahi kwata-kwata karatun nan fa ba gane shi nake yi ba. Wallahi ba na gane komai wallahi tallahi. Haba, ni makarantar ma wallahi duk ta ishe ni.
Haba Saratu, ilimi fa yana da matuƙar amfani, musamman a gurin 'ya mace, saboda da shi ne za ta taimaka wa rayuwanta, ta tarbiyyantar da 'ya'yanta, har ma ta taimaka wa wasu.
To wai su ragowar matan da ba suka yi auren ba tare da sun yi ilimin ba, kasa zama auren suka yi ne a gidan mazajensu?
Eh, wasu suna zama, amma wasu sai a hankali ai idan kin lura.
Ke haka su ma fa wanda fa suka yi karatun. Wasu su zauna, wasu kuma ma sai dai a hankali kawai.
Ai duk da haka, ilimi yana da matuƙar amfani a gurin 'ya mace. Yana da kyau a ce kin kula.
Kinga, ni fa kin ishe ni da wannan maganganu. Ni fa goban Allah dai Ubangiji ya kai mu goban, ni dai abin da na iya shi zan biya. Karatun nan ni na ce miki ba gane shi nake yi ba. Kwakwalwata ni daban ce a cikin mutane. Karatun nan duk abin da na samu da shi zan yi amfani. Ni ba na ganewa. Kawai kin ganin tafiya ta sai da safe.
Rayuwa koyaushe tana gwada mu. Tambaya ta ita ce, shin za mu yi nasara koyaushe a kan jarabawar da muka tsinci kanmu, ko jarabawar ce za ta yi
Jiya jiya nake tambayar Umar labarinka saboda kwana biyu ban ganka ba.
Ina nan lafiya, amma fushi nake yi da ke.
nasara a kanmu?
Kuma ba zan sauko ba sai an bani haƙuri.
To, wani irin fushi kuma Yaya Aliyu?
Tana nan ke kina garin nan, ina nan yau kusan kwana 2 ko 3 baki ganni ba, amma baki damu ki tambaya ba ina nake, lafiya, me ya faru, ke ba abin da idame ki, sannan ki ce raina ba zai ɓaci ba.
Wa ya gaya ma ba abin da ya dame ni? Amma dai ka san ba zan iya tambaya a gida ba, kuma ba zan iya zuwa can gidan ma ni tambaya ba.
To in baki tambaya ba, ko nan gidan naku ko can gidan namu baki je kin tambaya ba, ina laifin ki ɗauki waya ki buga min ki jiya miki?
Yaya Aliyu kenan, ka fi kowa sanin cewa ba waya a hannuna, kuma ka san Abba ai ba zai bari na riƙe waya yanzu ba.
To ba ki ai dai kina da lamba ta ko?
To, ban da abinka ina da nambar ka har za ka ji ni shiru? San ba ni da namban ka.
To amma fa da mamaki a ce budurwa zan kaɗe ɗiya kamar ki yar zamani wadda take cikin wannan a ce ba ta da waya. Abun mamaki ne.
To ai ba laifi na ba ne.
Ba laifi, to laifi na ne ni?
To dai na ji duk dai wa'annan maganganun da kake ka yi haƙuri, tuba nake yi.
San ba komai, ai kin cancanci duk abin da ya fi ƙarfin ma yafiya da gafara a wurina. Ko ba haka ba? Eh, matata ta kaina. Kar ki wani damu kanki da wasu abubuwa. Ai ba abin da zaki buƙata a kansa ne.
Na gode.
Allah ya samu dace.
Fatima, abin da yasa na ce ki zo mu zo falo mu zauna, akwai shawarwari da nake so in baki. Kin ga dai shi zaman da zaki tafi da yanzu ya sha bamban da zaman da nake da ke a nan. Zaman aure ba wasa ba ne. Dole sai kin kula kin yi taka tsantsan. Ki riƙe addininki, ki kula da mijinki. Yi na yi bari na bari. Inda zaki shiga a duniya, in dai kika riƙe yi na yi bari na bari, to zaki zauna da kowa lafiya.
Insha Allahu mama, zan kasance mai bin umarninki kuma insha Allahu zan yi ƙoƙarin jure dukkan wani abu da zan samu a cikin gidan aure.
To alhamdulillah, duk da dai dama na san kalar tarbiyyar da muka baki. Na san insha Allah ba za ki kunyata mu ba. Idan kin tashi a cikin kayanki ki ware wasu ki ba wa ƙawarki. Tunda kin ga kayanta duk sun fefe.
Mama, wai Saratu kike magana?
Saratu mana, to kina da wata ƙawar ne in ba ita ba?
Insha Allah zan duba mata, idan ya so sai na kirawo ta ko kuma in ta zo kawai sai na bata.
Yawa, sai a bata a cikin sirri. Duk da babanki ma na ga ya siyo wasu turaman atamfofi ya ce zai bata saboda bikin nan. To Allah ya miki albarka. A kula sosai don girman Allah. A kula da kowaye ƴan uwansa, kowa ya zo ki kama ki riƙe hannu bibi, kina dai ga yadda muke da ƴan uwan baban ku a nan. Ballantana a ce ka ci kayi ko ka ce.
A yi haƙuri, in Allah ya yarda komai zai wuce. Ah, na manta. Je ki kicin ki duba min kan gas, na ɗora ruwan zafi. Dan waken da kika ce kina so, in ya tafasa sai ki gaya min zo tsuntsun da ba miki ko?
Allah sarki uwa mai daɗi. Ta yi wa ‘yarta nasiha yadda za ta rayu cikin aminci. Wannan abin shi ake so ga dukkan uwa ta gari.
Allah mai lokaci da mutane. Yanzu dai gashi Allah ya kawo mu auren Fatima. Sai dai mu yi fatan Allah ba da zaman lafiya, mu ma Allah kawo namu lokacin. Kai su Bilki, irin wannan zaƙalƙalewa haka ko kunya babu?
Ai addu'a ta yi, kuma naga komai lokaci ne. Ai wannan ba saƙalƙalewa ba ne.
Rabu da su amarya, ni a ciki dan na yi murna da addu'a.
Allah ka ji Fatima. Ko kara babu. Ba za ki bari mu mu ba da amsa ba sai ki tarab ki ba da amsa.
Haba Saratu, me abun rashin karan dan ta faɗi gaskiya? Ai duk ɗan sunna dole ya so aure, domin shi ne ginshiƙin rayuwarmu. Mu ma fatan mu Allah ya kawo namu lokacin.
Ƙwarai kuwa, domin wannan magana ce daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ku yi aure ku hayayyafa domin na alfahari da ku ranar gobe kiyama.
Allah sarki su ustaziya Fatima. Dan aure ya zo shi ke nan sai ki fara wa'azi.
Kun ga, ku tashi mu je mu karɓo ɗinkunan mu, idan muka tsaya sai mu cinye lokacin anan. Kun ga, ku tashi mu tafi. Bismillah.
Saratu kenan. Manyan ƙawayen amarya sai yau ake ganin ki kenan.
Wallahi tallahi ai muna nan ko da yaushe aka so ganin mu za a gan mu, sai dai idan ba a neme mu ba.
Amarya, to ni yanzu ba gashi kin mun wahala gani ba?
Wallahi ba wani wahalan gani.
To ga ki ga Fatima amarya. Wai me kuke shirya mana ne na biki?
To ka san bigin biyar taka wai ita ustaziya ce. Ita ba ruwanta da wani bid'a a wurin biki.
A ƙwarai kuwa. To amma duk da haka dai bikin ɗaya rana dai, ai a ɗan dai sauka.
Hidima da shagalinmu shine mu duƙufa wajen neman samun albarka a cikin zaman aurenmu. Duk mai son mu zai fi mai da hankali wajen taya mu addu'a hakan fiye da tarin shiririta da ake wa laƙabi da shagalin biki.
Haƙiƙa Fatima, gaskiya tunaninki ya shafe duk wani buri nawa na shekaru mai yawa. Kuma irin wannan tsari da kika ɗauko abu ne mai fa'ida da kuma jin daɗi a rayuwa.
Ka ci abin naku duk iri ɗaya ne. To shikenan ba wani abu, haka za mu yi ta shan walima a gurin biki.
Mota mota kuwa za mu yi. To ni zan wuce sai da safa.
To shikenan.
Ko ba haka ba?
To ba wani.
Amarsu? Ba wani abu. Ai just ɗan kwanaki kake da mu. Eh? Saratu nan za ki kwana ko?
To sai da safe. Ai mu muna nan ka san mu ginshiƙin biki ne.
Ai gwara dai sai da safe.
Wai ke Fatima me ya tura ne? Sai wani kyalkyali kike ta faman yi.
Wannan shi ake cewa mata ta gari mai tausayin mijinta. Da kowa haka yake, da soyayya ta yi nasara.
Sannu.
Wannan na kwakwa ne kika kan?
Shi ne, ina san kana son shi.
Dan ya fi na abarban nan da ke.
Ko?
Sannan kar ki sami
Kamar shi?
Mutum da
Na'am.
Anya kwa mai karanta baki kajin nan nake kike kyau.
To, kai dai ka fara ci mana, tun kafin ka ci.
Ai tun ai tuwon ne na gani daga dukkan alamu sai ya fi na je da daddare da ke. Gaskiya ba ƙaramar sa'a ne ba. Allah ya bani kyakkyawan mace mai kyakkyawan hannu.
To.
Allah ba duka maza ne suke irin wannan gaman ba. A'a, ina za ki je kuma? Dakata. Ai na san da kin yi aiki kin wahala. Balle ma shirya irin wannan musamman Girkin nan na musamman, ki zauna mu ci tare.
To kar ka damu, bari na zauna na taya ka ci.
Ango mijin amarya. Kai mutumin ba. Ga mutumin ba. Wato kai al'amarin aure gaskiya alhamdulillah, aure mai canja mutum.
Ai ban ma san haka abin ita ba.
Allah mutum.
Sannu ku da zuwa.
Wa sannu ku.
Ya yi ne.
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau. Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida ko? To gaskiya dai kai Allah ya miki albarka, kuma muna yin godiya ga irin kulawa da kike ba wa abokinmu.
Na gode da irin kulawar da yake bani, kuma mun gode da irin kulawar da kuke bamu gabaki ɗaya.
To masha Allah.
An zo wajen.
Ya yi wani. Wai Allah me ya sani?
Ai wannan wani sirri ne daban da Allah yake tanadar wa sababbin ma'aurata wanda suka shiga daga ciki.
Ni to ba ma sai na tofa kuma ba ya fara
Wa alaikum salam.
Salam.
Gidan amare baya.
Ai dole ne kun da mun ai baki yake da zai.
Ango, ango.
Na'am. Barkanku da zuwa.
Sannan su.
Ya gida. Yanzu ake tafa kenan.
Wallahi tallahi.
Ka gan su fa adan gari. Ka ga 'yan mata yanda suke ta haskawa. Ba gajiya wallahi.
Ka ga Aliyu sabon ango. Kai ne ka canza haka?
Wallahi ne.
Ke bata ga yadda yake shaki ba.
Ashe dai ma muka.
Ya kuke yara na?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ina yini?
Ina yini?
Ina gajiya. Ba gajiya.
Ai mun jima da su a nan su.
Okay.
Su ba su ma san ana ranar ba. Ana yin ta sosai ne?
Ka ga inda muka ɗebo ta daga waje muka shigo?
Na ga alamar. Tana ciki.
Oke, tana ciki.
Eh, ku shiga ciki.
To ba matsala.
Ai, ku shiga. Ku ce ta fito da turaren wutan nan. Eh, ku ce ta fito da turaren wutan nan. Eh. Ba za a kawo muku drinks ko?
Yau ya kamata.
Ya kamata ina bari in ɗauko na fridge.
Yau.
Na ga wata fa.
Allah. A to ai kai bari da ai sai ai magana ai. Sai ai tuwo na mai.
Yau Jamila da Biki ne a cikin gidan na sannan ku da su.
Fatima amarya. Ya gida, ya amarci?
Ai alhamdulillah. Jamila, ya 'yan gidan?
Wallahi suna nan ƙwarar, sun ci abinci.
Na gode, ina amsa.
Hajiya Fatima amarya. Ga abokanan ango can da ango suna falo ana ta shan firar duniya. Ke kina nan kin zo kin shige ƙuryar ɗaki kin rafa kanki.
To in banda abinci Saratu. Na fa je mun gaisa da su. Zan je na zauna a cikin su ne ina rarraba idanu? Ai ba zai yiwu ba.
To, Allah. Ai wanda yanda kika taɓa a nan, ki fita ki je falon nan ki zauna, a dinga raba ido ana kallon ki ɗaya bayan ɗaya. Su ga irin amaryar da ya aura.
Ke dai Allah nuna mana mijin da zaki aura mu ga ke kuma ya zaki.
Ya maka dai ta zo ta cika ni da wani surutu.
Ko haka ne? Ai dai irin kalan mijin da zan aura. Ko da yau dai muku shiru ba sai na cika ku da surutu ba.
Mun ji, Allah ya nuna mana wannan jina kawo muku abin sha.
Wato wannan yana cikin abubuwan da ya sa iyaye ke cewa ki rabu da ƙawa, ki rabu da ƙawaye.
Yaushe zan zauna a cikin ɗaki in je in rufe kaina?
da za ki samu daga gare su ta wasu ɗabi'u marasa kyau.
Ita dai ba za ta taɓa ganewa ba wannan.
Ina tsara wannan sirri.
Ko duk kun ganewa ne, ko kusan me nake hangowa ba ne.
Bari mu ga za mu gane.
To shikenan na buƙa.
Shin kana ganin haka za ta iya faruwa kuwa? Babbar ƙawarta, aminiyarta wacce suka saso tare, ta fara tsintar kanta a wani yanayi wanda bata saba jinsa ba. Ma'ana ta kamu da son mijinta. Shin ƙawarki za ta iya miki haka? Za ki iya son mijin ƙawarki? To gashi ta zage damtse, ta tsaya kai da fata, ta kasa bacci saboda irin daular da ta ga ƙawarta.
Ba haka ta so ta gani ba, ta so ta ganta a cikin wahala da yanayin da ba a so ba. Yanzu ta ganta a cikin daula ta jin daɗi. Ta faɗa da san shi. Za ta iya furta masa wannan kalamai na soyayya? Shin idan ta furta masa zai so ta ko kuma ba zai so ta ba?
Saratu, ga dukkanin alamu kina cikin damuwa domin yanayinki da fuskanki sun nuna haka. Me yasa kika kira ni nan?
Ke kuma a dukkan alama kin fara zama ya sa ido ko?
Ba sa ido ba ne, idan sa ido ne ma ai ban kai ki ba. Saboda ke kin san kin fi kowa sa ido. Yanzu dai gaya min me ke faruwa.
Kin ga akwai abin da yake damuna a cikin zuciyata. Idan ban riga na furta shi ba ko sai ta damuna a cikin zuciyata ne. Kin ga dan haka na kira ki Bilki. Wallahi na faɗa soyayyar wani ne. Ba zan kuma iya furta miki kowaye ba. Yanzu dan girman Allah ne mafita.
Baya ba zani kenan. Ya kamata ai ki gaya min waye ne sai in san wani shawara zan baki akai.
Kin ga ba sai na gaya miki kowaye ba. Ni kawai na kira ki ne ki ban shawara. Na riga na faɗa soyayyarsa shi kuma bai sani ba.
Ba shawaran da zan iya baki ba tare da na san wane ne shi ba.
Kin ga Bilki, idan ba za ki iya bani shawarar da na nema ba. Kawai kin ga ga hanya nan bismillah kya iya yin tafiyar ki.
Haka kika ce?
Kwarai da gaske.
To idan ta yi tsami maji. Kin ga tafiya ta.
Ko ba shawara, ko ba komai ni na san abin da zan yi. Sai ma na jira wata shawara?
Wannan shi ake kira da babban al'amari ko kuma cin amana ko kuma zamba cikin aminci, domin ƙawarta ta amince da ita, amma ga abin da sakamakon yake nema ya haifar.
Salamu alaikum ya masoyina. Na san idan ka karanta wannan wasiƙar za ka ji mamakin abin da ta ƙunsa. To amma a gurina ba abin mamaki ba ne, don ina ƙawar matarka na ce ina son ka. Aliyu, na daɗe ina ƙaunar ka kuma na rasa yadda zan ɓoye soyayyarka. Dole sai na gaya maka kuma ina fatan za ka karɓi soyayyata. Kuma ka bani dama in bayyana maka dukkanin sirrikan zuciyata. Da tarin dalilan soyayyarka da take ƙunshe da su. Na gode daga masoyiyarka Saratu.
Ta rufe ido ta ƙeƙe ƙasa ta tura masa wannan saƙo. Yanzu abin dubawa a nan shine za mu jira mu gani zai so ta ko kuwa zai dawo mata da amsa ko ba zai dawo mata da amsa ba. Wane yanayi ƙawarta za ta shiga yayin da ta ji cewa aminiyarta za ta auri mijinta? Lallai wannan fim zai koyar da mu wasu darussa da kuma wasu yanayi na rayuwa da muke tsintar kanmu a ciki.
Yallaɓai, kan ga an turo ma da saƙo cikin wayanka.
Karanta.
A'a, ta ya za na karanta? Ai kai ma ka san ba na ɗaya daga cikin irin waɗannan matan masu bibiyar wayan mazajensu da ganin ƙwaƙwaf. Kai ma ka san ai ba zan karanta ba, tunda ba ni aka turo wa ba.
Ya yi daidai. Kin kyauta wa kanki. Domin Allah ya tsame ki daga cikin fanɗararru.
Oh.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Kamun ruwa na sha.
Wannan ita ake cewa mar'atus saliha, mace mai haƙuri, mai kawaici, mai kau da kai da abin da ya shafi sirrin mijinta. Lallai dole ya yi mata kara, dole ya ɗauke kai daga wannan ƙawar tata in yana son zaman lafiya da kwanciyar hankalinsa. Amma idan ya rufe ido, ya yi halin da ake cewa halin maza, lallai a tunanina za ta shiga gidan ne domin ta rusa musu farin cikinsu wanda suka daɗe suna so su gina a matsayinsu na ma'aurata.
Alaikum salam.
Wow, ya Allah.
Yawa.
Na ji shiru ne shine yasa na ce bari in zo kan na yi sanyin jiki.
Ka san wanda yake son ɗan tsuntsu shi yake bin sa da jifa.
Yanzu biyo ni kika yi da jifan?
So ai ka san ba haka nake nufi ba.
Saratu, na san abin da kike nufi, kuma na samu mamaki. Na shiga matuƙar ruɗani idan aka yi la'akari da irin yadda Fatima ta ɗauke ki, duba ga irin yadda aminantakarku da kuma matsayi na rayuwa yadda kuka taso kuke tare. Gaskiya abin ya ɗaure min kai matuƙa.
Kaga Aliyu, ba wannan ne a raina ba. Fata na kawai ka karɓi buƙatata. Bikin magaji baya hana na magajiya. Kuma saboda rawan wata, ni ba zan ki takatawa ba. Aliyu kenan, bari in gaya maka gaskiya. A gaskiya ba zan iya janye buƙatar zuciyata ba. Saboda gaskiya ban san lokacin da na tsinta kaina a haka ba. Janyewar yana nufin in rasa rayuwata kenan. To ba komai, don haka na baka lokaci tunda ka ga saƙona, ka je ka yi tunani a kan saƙona, na san ka fahimci abin da nake nufi.
To gaskiya haka ba za ta yiwu a wajena ba. Ina tabbatar miki da cewa yau ko da ba na auren Fatima, kuma kasancewar ta ‘yar uwata, ni ba zan yi wani abu makamancin wanda zan so sa mata rai ba, domin a kanki ba zan so in ɓata wa ‘yar uwata ba. Saboda haka buƙatar ki ba za ta samu amsuwa a wajena ba. Ki san da wannan.
To shikenan, ba wani abu, ne zan wuce. Sai an jima masoyina.
Lallai wannan tana da ƙarfin hali. Ta biyo shi har ofis don ta jaddada masa irin soyayyar da take masa. Na yadda mata idan suna son ka, to idon su rufewa yake, ba ruwansu da halacci ko haramci. Wannan shine layin da suke. Mijin ƙawarta, aminiyarta, ta sa shi kokwanto da tunani. Shin san gaskiya take masa ne ko kuma ta ga wani abu ne da ya shafi dukiyarsa?
Ya Aliyu, yaushe za mu je gidan su Yakumbo mu gaishe su? Kawo kwana 2 ba ta zo ba. Kuma dama kai ka ce a tuna maka.
Na? Na? Me kike? Kai.
Ya Aliyu, lafiya? Tunanin me kake yi haka? Tun ɗazu na zo ina ta magana amma ka tafi wani wajen tunani. Tunanin me kake?
Duniya.
Tunanin duniya kuma?
Fatima, tunanin duniya nake. Kin san al'amarin rayuwar yanzu na duniya sai a hankali. Abubuwa suna yawan faruwa sai su ɗaure maka ma kai ka kasa gane ina aka dosa. Me kike cewa?
Cewa ne yaushe za mu je gidan su Yakumbo mu gaishe su? Kuma kwana 2 ba ta zo ba. Kuma dama kai ka ce mu tuna maka.
Ƙwarai ƙwarai kuwa. Wato jibi zai yi? Ina ganin kamar jibin ma iya zuwa. Kin ga idan muka gaishe ta har sai mu biya ma musu Hajiya duk su mu duba mu gaisa. A dai zumunci gaba ɗaya dai yanda ya kamata ko? Yayi?
Insha Allah.
Amin, Allah ya kai mu. Ina za ki je?
Bayan barin ka zan yi ɗan shiga ciki kafin ka shigo.
To hakan ma ya yi daidai. Je ki kintsa.
Da alama Aliyu zai so ku ba shi shawara. Shin ya so ta ko kuma yaya? Domin ya shiga zulumi da tunani, ya kasa samun nutsuwa. Da alama ya fara jin wani yanayi daga gare ta.
Sannu ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Yanzu kuke tafe?
Wallahi yanzu muke tafe.
Sannun ku da zuwa.
Ina yini?
Lafiya ƙalau. Ina gajiya?
Ya gida?
Lafiya ƙalau, ya kuke?
Lafiya ƙalau.
Ali?
Daga can gidan Abba muke, ai mun je mu gaishe su. Har shi ma yake cewa kwana 2 shi ma ba ku haɗu ba, ya ce yana gaishe ki.
Ina ansawa.
To zan je wajen Bashir. To in an jima zan dawo sai mu tafi gida.
A da lafiya.
Insha Allah.
Da lafiya.
Amin amin.
A gaishe shi.
Yawwa.
In ce ko ana kula da ku kullum kuna ki dinga kula da shan magani. Ki dinga kula kuma da hutawa, ki daina aikin da zai dame ki. Ko?
Tashi mu je ki ci abinci, ki kwanta ki huta kafin ya dawo ku tafi. Ko Fatima? Fatima kenan. A'a. Allah ya sauke ki lafiya, Fatima. Ga jika na in goya shi.
Ya Aliyu, ni fa ina ganin kamar takardar nan baya cikin gidan nan. Anya ba a ofis ka bar shi ba?
Kin ga ko Fatima, ina kyautata zaton haka. Domin duk takardun nan kin ga na musu ɗaya-ɗaya amma ba ta. Ba komai. Ina ganin idan na koma ofis kawai na duba na komai. A bari zan shiga wanka, ga waya na nan. Ko da za a kira ana nema na sai ki ɗauka. Wanda ma dai yake so ya yi magana ta. Bismillahirrahmanirrahim. Kira kuma. Duba ki gani.
Hello? Salamu alaikum. Ah, Saratu. Lafiya lau, ya gidan? Ai ba ki da kirki. Eh, na ji. Wallahi da gaske nake. Kwana biyu ko ma nema na ba kya yi ko? To na ji ba haka ba ne. To ya ne? To sai dai in network ne. To shi kenan, ba damuwa. Wallahi yana gida bai fita ba. To sai kin zo. Sai kin ƙara suna.
Ba Aliyu, ba Aliyu. Ina ta maka magana kana share ni, wulakanci fa ba shi da daɗi.
Na ji babu daɗi, amma kuma damu ma ba shi da daɗi. Akan me zaki rinka bibiya ta kina damuna? Na gaya miki Fatima ‘yar uwata ce, kuma ba zan iya amsa buƙatar ki akan abin da kika zo na ƙuntata ma ‘yar uwata ba. Ba zai yiwu ba, sau nawa zan gaya miki?
Ya kamata ka san yadda zuciyata take kuna akan soyayyarka. Ya kamata a ce ka amshi soyayyata fa. Sai bibiyar ka nake yi, ina ce maka ka karɓi soyayya ta tsakanin da Allah da Annabi, kana wulaƙanta ni, ba daɗi fa.
To shine me?
Allah kai ma.
Shikenan sai in karɓi buƙatar ki, kuma shikenan ita in lalata mata al'amari, in lalata mata rayuwa? Ke me yasa ni kaɗai ne namiji, ba za ki nemi wani ba? Akan me?
To ai ni kai kaɗai ne kai ma a cikin maza.
To bana so, ba zai yiwu ba. Ki daina damuna, ki daina bi na da Allah. Duk inda na kina bibiya ta ki daina, bana so. Ba zai yiwu ba, na gaya miki. Allah ki ƙyale, ki ƙyale, kar ki bi ni.
Ni ina ganin cewa in dai har ba rashin zuciya ba, ya kamata ta haƙura ta ƙyale shi haka, domin ba son ta yake ba.
Aliyu. Ya kamata ya zama dole zan ɗauki mataki akan wannan abu.
Ya kuma gaya mata gaskiya.
Ta ya za a yi ma ina bibiyar ka, ina cewa ina son ka, ina son ka, ina bibiyar ka, amma kana min wulaƙanci. Dole zan ɗauki mataki ma. Ba wani abu.
Tunda muka yi aure da kai, ban taɓa fuskantar irin wannan yanayin da ka gare ka ba sai a irin wannan lokaci.
Wane irin yanayi kenan?
Haba ya Aliyu, tun ɗazu nake tambayan ka akan me za a dafa baƙinmu da su zo gobe, amma baka ce min komai a kai ba. Anya ya Aliyu, ba wani damuwa a tattare da kai kuwa?
Idan akwai wani abu da yake damuna, ke ce za ki fi kowa sani.
Abin da nake tunani kenan, amma kuma yanayinka yana nuna min cewa kamar akwai wani abu da yake damunka, wanda ni ban san da shi ba.
Ni kin gani nan babu komai. Kuma alamun da kike min ko kallon da kike mana cewa ina cikin wata damuwa, bana jin babu dai abin da yake damuna kawai.
Idan har hakan ya kasance, zan fi kowa farin ciki don na fi son hakan dama.
Magana girki irin waɗannan kuma ake ɓangaren ki ne ai. Girka musu duk abin da kika ga ya cancanta ya dace su kai bakunan.
Shikenan, ba damuwa.
Yau.
Za a yi.
A ba mu ruwa tunda an kiran sallah zan je masallaci.
Irin wannan matar ake cewa 'yar aljanna, domin dukkan yanayin da ta ga mijinta yana ciki tana ƙoƙarin bincikarsa ta ji menene damuwarsa, ba kawai ta zuba ido tana kallon shi suna zama tare ba.
Mama, ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi.
Kwana biyu ban zo na gan ku ba, na ce yau bari na zo na gaishe ku.
Haka kuka iya ai, kullum kuna hanyar gida. Kullum kamar kun manta wani abu kun zo ku ɗauka.
To mama, in ban zo na gaishe ku ba ya ake so na da raina?
Ai shi kenan.
Mama, ina Abba kuwa?
Abanki? Kina yana fita bai fi minti 10 ba kika shigo gidan nan. Na san yanzu yana can ya tafi harkokinsa. To ya zaman, ana dai lafiya kuma? Babu wata matsala kin tabbata? To alhamdulillah, haka ake son ji ai. Ba a san matsala ko ya take. Na gode Allah.
Mama, wai yaushe ne kwa bikin 'yar gidan Kawu Bala? Don wallahi ina son zuwa Maiduguri ne.
Ki je Maiduguri? A'a wallahi. Satin nan ne biki, amma kuma ba da ke za a tafi ba.
Babu ne kuma mama?
Kwarai kuwa.
Me yasa?
Yo ina za a tafi da ke kina ta ɗauɗauke su da yawo.
To.
Wani ya fi wata 3 bai ci naman ba ma, ba kwana 40 ɗin da aka ce a baki ya kama ba. A'a, ki bari in Allah ya sauke ki lafiya. Ni da ke sai mu tattaka kafa ta kafar ki. Mu je ki Allah sanya alheri.
Amma dai wallahi mama na so zuwa.
Ba dai yanzu ba.
Shikenan, tunda haka kika ce, dan na fuskanci yanzu gaba ɗaya ba a tattawa.
Wai gaya miki? Babu wanda ya taɓa haifar ɗa ya ce baya ta tasa. Duk wanda kika gani da ɗansa, duk lalacewarsa, duk abin arzikinsa, yana son kayansa. Ko to gaya mu me kike so yanzu miki a nan gidan? Ki tabbatar da cewa ana yin ta takin.
Mama, yanzu ba na jin cin komai, amma kafin na tafi zan ji me nake son ci.
Sai a yi tubani, a yi gwarin wake da kuli. Aikin kenan, a siyo goruba, ɗan ƴar kanwa a jefa a baki ko?
Gani, kin san ban da lokaci, menene kike kira na haka?
Daman ba komai ba ne, na kira ka ne domin in baka haƙuri akan abubuwan da suka faru.
Ki yi sauri ki faɗi abin da yake tare da ki. Na gaya miki akwai uzuri a gabana da yawa.
Daman ba wani abu ne ya sa na kira ka, saboda in baka haƙuri akan damun ka da nake yi. Na san zuwa yanzu na shiga rayuwarka, na addabe ka akan damun ka da nake yi.
Au, wato ke kanki ma kin san kin takura mu. Kin shiga rayuwata kin haɗa ni rawar gaban hantsi, ko? To alhamdulillah tunda kin san abin da kika janyo mu. Bari in gaya miki. Idan har kin san hakan ba daidai ba ne, to ina shawartar ki da tun wuri ki fita daga harkata, ki daina shiga harkata, ki daina kuma damuna.
Na karɓi shawarar kuma insha Allahu zan yi amfani da ita. Zan bi tsarin da kake so, insha Allahu zan bi turba ta gaskiya.
Ina fata dai shikenan batun naki ko? Da har kika ɗauka kina kira na sai na zo nan gurin ko? Dan zaki ban da haƙuri.
Ba shi kenan ba, dan dai kawai baka da lokaci ne. Da sai mu kwana a nan muna zance ba zan gajiya ba.
Da wa za ki kwana? Da wa za ki kwana nan? Da ni hirar me zan tsaya ni da ke?
Da alamu ta haƙura. Shin kuna ganin za ta haƙura? Anya kuwa ba wani salo ta canza ba? Ba taku za ta canza wanda za ta shige shi da shi ba? Ni dai a tunanina ba ta haƙura ba kenan. Kawai wannan wani salo ne na yaudara da ta yi amfani da shi don ta nuna masa cewa yanzu ta haƙura za ta iya rabuwa da shi. Amma a cikin zuciyarta zancen ba haka yake ba. Za mu ga abin da zai faru nan gaba, mu ci gaba da kalla tare da ku don ganin ainihin abin da zai faru.
Ranki ya daɗe. Ko kuma in ce amarya ba kya Ina fatan dai ana nan dai ana ta shirye shirye.
Gaskiya kam.
Yawwa.
To wani ba ma dai wannan ba. Ina fatan cewa baka sha wahala ba wurin shawo kan uwar gida.
Kin san wani abu kuwa? Har yanzu fa na kasa furta mata maganar nan. Da zarar na taho zan mata bayani sai na ji tausayinta ya kama ni. Wallahi na kasa. Kin san Fatima yadda take.
Ya zan in je in kai mata wannan magana da za ta kasance mai nauyi a zuciyarta? Shi ne fargabata.
Gaskiya to gwanda dai ka yi ƙoƙari ka gaya mata don ta sani tun da wuri. Tun da ka ga al'amarin nan dole sai na shigo cikin gidan nan.
Allah ko? To, gaskiya ni dai din yanzu addu'a nake ta yi na samu karsashi da zan iya dagewa na zama namiji na furta mata wannan zancen. Na san dai ba za ta ji daɗin al'amarin ba. Amma ban da zaɓi. Ko ina da shi?
Ban ga laifinka ba. Saboda ka san dai daga ni ba daɗe, mu biyun kawai ya ishe ka.
Saboda me?
Wallahi yawa za mu yi maka.
A wani yawa a ciki magana. Ai yalwa ce, arziki ne. In Allah ya ka buɗe hannu, ko ba haka ba, ga yara nan tasowa suke, ƙannenmu tasowa suke, ƙawayen ƙannenmu tasowa suke. Idan ba mu kun gefe kun ba su guri su ma sun shiga ba, ya kuke so a yi da su? Su yi ta gararan ba akan titi?
Dan Allah ƙyale su, kowace ta je ta samu nata, in dai miji ne yanda ni ma na zo na same ka, kowace ta je ta samu, ma gaskiya daga ni ba daɗi. Mu biyun nan mun ishe ka.
Saboda ke kin samu kin shige daga ciki. Ba ruwanki da ƴan uwanki mata. Wallahi da ku yi kaɗan gwara ku yawa.
Wannan mi yawa?
Wallahi.
A'a wallahi ba zai yi ba, daga ni ba daɗi.
A to wallahi tallahi ma a kafa mu fara haka da ke fa.
A kamar yaya na fa ga alamun da gaske.
Ikon Allah, namiji kenan. Shi yasa wasu matan suka ce wai namiji ba ɗan goyo ba ne. Duk da cewa ina da ja a wannan kalma, amma kuma ka duba yadda yake fara'a da dariya, ma'ana ya amince kenan.
Fatima.
To, za mu ga ta yaya zai sanar da matarsa wannan yanayi da ake ciki.
Fatima. Idan ba wani abu kike ba zo, ina son ganki. Ko kina aika ne?
A'a, ba abin da nake.
Wato akwai ɗan maganganu da nake so mu tattauna. Kwantar da hankalinki ki kuma fahimci dukkanin kalmomin da za su daga bakuna da idon basira. To, wato kin san dai rayuwa kafataninta shiri ne da tsari daga mahalicci ko?
Haka ne.
Yawwa. To, kuma shi al'amari in ya kasance muƙaddari ba wanda ya isa ya dakatar ko kuma ya ce ba za a yi ba. Haka ne? Ina neman a amincewarki da ki yarda na ƙara aure.
Ya Aliyu, na yarda da kai 100%. Na tabbata kuma ba ka cutar da ni ba. Amma ba damuwa, na amince. Ka ƙara auren ka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Allah ya maki albarka. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, ina so ki ƙara daurewa a ki cije ki kuma yarda da duk wanda za ta iya shigowa cikin gidan nan da za a kawo miki. A taƙaice dai wacce zan aura ba wata bace illa babbar ƙawarki, aminiyarki Saratu.
Baiwar Allah, za ta amince ko ba za ta amince ba? Wato wannan shiri yana koyar da mu wasu darussa na rayuwa, yana nuna mana ƙarfin abota da kuma irin cin amana da wasu suke yi wanda suke amfani da abota. Ina ganin cewa abota ba ta zama wani abu da zai iya zama mutum ya ci amanarka. Duk lokacin da aka ce abota, a dunƙule ana nufin ‘yan uwantaka. Idan har aka samu wata damuwa a tsakanin abota, abin yakan yi wa mutum ciwo fiye da wanda ba aboki ba. Bai kamata a ce mace ta rufe idonta wajen ganin cewa ta aure mijin ƙawarta ba. Duk da hakan ba kuskure ba ne a addini ko shari'a, amma dai kuma Bahaushe yana cewa ana barin halak don kunya. Mu kuma maza wani lokacin akan biyan buƙatarmu mu ma fa rufe ido muke yi. Wato akwai darussa da yawa a cikin wannan shiri. Kawai dai ku ci gaba da biyo mu a wannan tasha mai suna Hausa Cinema Plus don ganin cewa zai amince ya aure ta Za a yi auren, wani hali matarsa ta kasance, za ta ba su ta su zauna lafiya, ko kuma ma ƙawar in ta shigo korar ƙawar za ta yi daga gidan mijin? Kawai dai mu jimirin biyo wannan tasha don ganin cikakken abin da zai faru a wannan shiri.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.